Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gimbiya Balaraba kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Wani kallo Waldi wa Lantana irin nasu na marasa tarbiyya ya ce, "Kin ga Lantana, duk wani zancen bakin ciki da hassada ya ƙare. Ni daga yau wallahi na daina biye muku, kuna cuta na. Balaraba dai Allah ya rufa mata asiri. Dan sarkin garin ne shine ya zo gurinta, gashi can a waje." Lantana bata bari ta karasa jin zancen Waldi ba, ta nufi hanyar waje tamkar za ta kifa saboda sauri. Iya ce ta yi saurin taron gaban ta ce, "Ina za ki je Lantana? Dubi jikinki, babu ko zani, daga ke fa sai ɗan tofai. So nake da jina gane wa idona zancen da Waldi ya zo da shi." Lantana ta ƙara shi maganar tamkar zautacciya. Sadiya matar kawu ne ta sa dariya ta ce, "Yanzu ke Lantana, idan aka ce ki fita haka sai ki fita? To in kika fita waje me zaki yi?" Iya ta riko hannunta ta dawo da ita tsakiyar gida, sannan ta sanar da ita kan tabarma. Sannan ta leƙa ɗakin Balaraba ta ce, "Me kike baki fito ba? Ki je ki gani ko waye ne." Anitsa ta ce, "Iya, babu inda za ni, domin ni ba mu da wani zai zo gurina ba, sai dai idan wata Balaraban ake nufi ba ni ba." Walidi kamar ya ɗaura hannu a kaya ce, "Dan girman Allah anti Balaraba, ki zo ku je ku gaisa. Kin san dai ba zan miki ƙarya ba, wallahi da gaske nake." Shamsiyya ce ta shigo cikin gidan tana ɗura Walidi zagi na uwa da uba, sai jan kafa take yi. Mahaifiyarsa ta gani a tsaye a bakin rijiya ta yi shiru kamar babu ita a gurin. Cikin jin raɗaɗin zafin ciwo ta ce, "Wallahi uwa, yau sai na yi wa Walidi rashin mutunci. Kin ga yadda ya ƙona ni? Ya yi miki barna, gashi can ya zubar miki da auren gaba ɗaya." Wani uban zagi uwa ta kurma tana kwala Walidi kira wanda yake cikin ɗakin Balaraba yana ta zabga mata magiya akan ta je gurin Modibbo. Wai me yake a cikin ɗakin wancan matsiyaciyar? Ko ta fara koya masa iskanci ne? Shamsiya ta faɗa tana ɗaga murya domin Balaraba ta ji ta. Rabu da shashasha kwaɗayayye, makaryacin banza, makaryacin wofi. Wai ɗan sarki ne ya zo zance gurinta, shi ne ya zo yana yi mutane shirme. Kan uban can. Shamsiya ta kurma wani uban zagi ta ci gaba da cewa, shi ne ya ƙona min jiki kan wancan, wallahi ba zan yadda ba, sai na yi musu wulaƙanci. Wani irin ɗan sarki? Kawai ya ce farkanta ne ya biyo ta. Me ake wani ɓoye mana? Babu fa abin da bamu sani ba. Ta ƙara shi magana tana buga cinyarta. Lantana da ke zaune kurum tun ɗazu bata ce uffan ba. Ta ce, "Shi yasa ai nake so in fita, in ci masa mutunci in kore sa. Saboda na san babu wani mutum mai muhimmanci da zai zo gurin wannan lalataccen yarinyar sai dai in lalatacce ne. Oh ni Lantana, yanzu inda gaske ne dan sarkin ne yake son yarinyar nan, ina son saka kaina." Ta ƙara she magana tana riƙe haɓa. Sadiya matar kawu ce ta ce, "Kowane irin miji ne Balaraba za ta aura, duk mulkinsa, duk dukiyarsa, game da nasabarsa, Lantana baki isa ki hana Ubangiji ya tsara yanda yake so a kanta ba. Balaraba dai ta zama murucin kan dutse wallahi, bakin cikin ku babu inda zai je a kanta." Kuka Lantana ta sa har da face majina ta ce, "Ni kike wa rashin kunya Sadiya, har kina ƙoƙarin zagi na, tsofai tsofai da ni." Uwa ta taɓe baki gami da cewa, "Munafurci dodo ne, me shi yakan ci ehe, gashi nan dai ita da ke ɗaurewa gindi tana ƙoƙarin zagin ki, gaskiya wannan abin ya min daɗi." Sadiya matar kawu ɗakin da ta shige tana cewa, "Gaskiya ce ba kya so Lantana, dole in faɗa miki." Ganin nacin da Walidi yake mata ya ƙi ƙarewa, ya sa ta miƙewa tsaye, har yanzu tana cikin hijabinta wanda yake har ƙasa, ta kalle shi gami da cewa, "Mu je, shikenan, ai sai ka sakar min mara in sake." Walidi ya washe baki gami da cewa, "Yauwa matar manya, ai ke yanzu kin zama kadara a gidan nan, ba irin su wancan ƴan iskan yaran ba." Yana sane ya faɗa da ƙarfi domin Shamsiya ta ji shi, aiko ta ji shi, yana fitowa ta dinga zaginsa tana haɗawa har da Balaraban. Shiru kawai Balaraban ta yi mata, shi ko Walidi kallon ta ya shekeke ya ce, "Mahaukaciya kawai, a haka za ku ƙare ‘'yan iska kawai." Da gudu Shamsiya ta bi bayan shi tana zaginsa kamar wata ‘'yar maguzawa. Balaraba ta yi saurin kauce mata, ta bata hanya tana mamakinta. Tamkar wata dabba haka Shamsiya take, sam ba ta da nutsuwa bare kamun kai. Tuni Walidi ya fice daga cikin gidan, sai ta tsaya a bakin ƙofa tana kallon shi yana tsaye gefen Modibbo. Ta dinga kurma masa zagi, babu ji babu gani, sai ta yi mai isarta sannan ta juya ta koma cikin gida. Ta koma tana jan kafarta suka ci karo da Balaraba tana ƙoƙarin fitowa. Kaucewa ta yi ta bata hanya a karo na biyu, ganin tana neman bangaje ta. Tsayawa ta yi tana mata wani irin kallon banza ta ce, "Haka za ki ƙare, karuwa kawai." Murmushi Balaraba ta yi, kawai ta raba ta gefe ta wuce ta bata a tsaye tana cizon yatsanta. Ta so ta tanka mata su yi kokuwa kamar yadda suka saba a shekarun baya da ya wuce. Can gefe ta hango Walidi a tsaye da wani mutum a tsaye, saboda haka kai tsaye ta nufi inda suke cikin nutsuwa. Tunda ta fito ya nemi nutsuwarsa ya rasa har sai da Walidi ya fuskanta, ya yi saurin waiwaya yana kallon bayan shi sai ya ga Balaraba. Washe baki yayi ya ce, "Yallaɓai, dama na ce maka za ta fito ai wallahi." Fuska a sake Modibbo ya ce, "Na gode abokina."
Hannu ya sake miƙa masa, Walidi ya saurin miƙa masa nasa, suka yi musabaha, yana mamakin mugun sauƙin kai irin na mutumin. Tun kafin ta ƙaraso, ta fahimci Yusuf ne, ɗan Anace, sunan da saka masa kenan. San bata yi zaton zai nemi gidansu ba, lalle ta yadda son gaskiya yake mata kamar yadda yake faɗa. Fuskarta babu yabo babu fallasa ta ƙarasa gurin. Walidi ya saurin wucewa yana faɗin, "Yallaɓai, a sauka lafiya, mun gode sosai fa." Hannu kawai Modibbo ya ɗaga masa, duk ya rasa nutsuwarsa dalilin fitowar mutumiyar tashi. A nitse ta gaida shi, ya amsa yana mata wani ƙayataccen murmushi. "Ya aka yi ka kawo kanka gidanmu?" Kai tsaye ta masa wannan tambayar. Murmushi ne ɗauki a fiskansa ya ce, "Ke kin ɗauka sirrin nake miki gaibu ne? Duk inda kike zan bi ki, wannan shine soyayyar gaskiya." Murmushi ne kwance a ƙayataccen fiskan da ta ce, "Gaskiya kam yau na yarda da kai 100%." Wani irin daɗi ne game da farin ciki ya ratsa zuciyar Modibbo jin abin da ta ce. San bai tunanin zai shawo kanta da wuri haka ba. "Alhamdulillah gimbiyata, yau ranar farin ciki ne a gurina. Na gode da tarban da kika yi min." Shiru kawai ta yi tana saka masa murmushi mai ƙayatarwa. Gyaran murya yana kallon ta ya ce, "Tare muke da ɗan uwana, abokina kuma aminina, yana cikin mota, ki zo mu je ku gaisa da shi." Wani irin kallo Balaraba ta yi masa ta ce, "Kamar yaya in zo mu je mu gaisa? Shi bai isa ya zo nan ɗin ba kamar yadda ka zo, har sai na bi shi inda yake?" A nitse ya ce, "Mutumin nawa ne akwai tsirfa, baya son hayaniya, kin ga yanayin anguwar taku." Ya ƙara shi magana yana son ɓoye mata abin da yake akwai, don a zahirin gaskiya ba zai iya fitowa ya faɗa mata ƙyanƙyami da ya hana shi zuwa inda take ba. Shiru tai tana nazari a cikin zuciyarta ta ce, "A yanzu Modibbo ya wuce wulaƙanci a gurina, mutumin da ya tako ya zo har inda nake duk da tarin arzikin da yake da shi." Ita sam ba ta san yana da alaƙa da masarauta ba, tunda bai taɓa faɗa mata ba. Wannan dalilin ne kawai zai sa ta je har inda abokin nasa yake su gaisa kamar yadda ya faɗa ɗin. Baya ga haka kuwa bai isa taka ta je har inda yake ba. A nitse ta kalli Modibbo ta ce, "Mu je kawai, amma saboda darajar kaza ne mu gaisa da shi. Don gaskiya ne babu wani mahaluki da zai nuna min isa ko mulki in ban da mahalicci na." Fuskar shi a sake ya ce, "Godiya nake gimbiya ta gidan Modibbo." Murmushi ta yi tana wani fari da ido. Suka jera a tare suna hira cikin fahimtar juna. ‘Yan yara yaran da Balaraba take raba naira biyar biyar kullum in za ta fita. Suna zaune a bakin hanya suna ta wasa. Duk da dare ne kuma babu wadataccen haske, amma hakan bai hana su kasa gane ta ba. Nan suka ruɗe. "La, anti Balaraban mu a dawo lafiya." Allah ya sa. Balaraba ta bi su tana amsawa babu kyara balle hantara. Wata katuwar mota ta ga sun nufa, ga wani mutum a tsaye a jikinsa. Jikinsa sanye da wasu jajayen kaya irin na gidan sarauta. Cikin mamaki ta dinga bin Modibbo a nutse, san babu wata fargaba tare da ita. Sarki yana zaune a cikin mota yana da danne a wayarsa. Ran shi yayi mugun ɓaci ganin yadda Modibbo ya ba banza a jiyarsa, yana cin yana zance da budurwarsa ya manta tare suke. Watan dama dan ya wulaƙanta shi ne ya sa shi ya zo ya takura shi dole sai ya masa rakiya. Dole nuna masa ɓacin ransa don ba zai zama banza a cikin mota ba sai ka ce mara abin yi. Ƙoƙarin buɗe motar ya ji ana yi sai ya gyara zamansa a nitse, ya sanya hannun shi ya buɗe motar ta ciki saboda ya sanya mata security dole shine zai buɗe. Shan kunu yayi domin ya san Modibbo ne ya buɗe motar kawai ya ɗauke kansa. Ya mayar da hankalin shi kan wayarsa da ke hannunsa. Balaraba na tsaye a bayan Modibbo duk ta ga abin da ya yi. So take ta kalli fuskansa sosai babu haske sai hasken wayar hannun shi. Cikin dariya Modibbo ya ce, "Mutumina ka ji ni shiru ko? Ka san halin gimbiyantawa sai a hankali." A fusace sarki ya ɗago da kansa ya watsa masa wani irin kallo kana ya ce, "Ka ga malam, abin da ya dame ka kenan wannan. Dan tsabar rashin mutunci ka tafi kawar mutane a cikin mota kamar wasu marasa abun yi. Dubi time fa," ya faɗa yana kallon haɗaɗɗen agogon da ke ɗaure a hannun shi, ya ci gaba da cewa, "Tun misalin ƙarfe 8:15, duba fa sai yanzu ka dawo, 9:25. Duk irin zancen da za ku yi da ‘yar tuwo-tuwon naka, ai ya ci a ce ka tuna da ni, tunda dai ni ba banza ba ne da zaka shanya ni kamar wani shashasha." Ya ƙara shi magana cikin masifa. Tun da ya fara magana gabanta ya dinga faɗuwa. Ko a cikin mafarki ta ji wannan muryar ba za ta taɓa mancewa da ita ba. Sarki ne, Yariman Sarki Almustapha, mai martaba sarkin garinsu mai adalci. Gabanta ne ya ci gaba da dukan uku uku, jin sunan da ya kira ta da shi, wai ‘yar tuwo-tuwo. Rai a ɓace Modibbo yake kallonsa, jikin shi duk yayi sanyi jin irin baƙaƙen maganganun da sarki yake wa Balaraba. Kwata-kwata ya rasa me zai ce masa. Kallon Balaraba yayi jikinsa a sanye, ya buɗi baki zai yi magana. Ta yi saurin tararsa, fuskanta babu yabo babu fallasa, ta kalle shi a natse ta ce, "Kar ka ɓata ranka akan abin da abokinka ya faɗa a kaina. Tabbas kamar yadda ya faɗa, ni ‘yar bakin kasuwa ce, haka abin yake. Duk da nake ‘yar tuwo-tuwo ban taɓa nema a gurin uban kowa ba, saboda haka babu wani mahalukin mutum da ya isa ya zo har ƙofar gidanmu ya ce zai ci min mutunci in ƙyale shi. Komai kuɗinsa, komai mulkinsa wallahi." A nitse ta kalli sarki da yake zaune cikin mota yana jin duk abin da take faɗa. Kwata-kwata bai yi mamakin jin abin da ta ce ba, saboda tun fara magananta ya gane wace ce.
Tabbas muryanta ba zai taɓa ɓace masa ba. Wayar shi yake dubawa, amma hankalin shi na kanta. Duk da cewa akwai duhu a gurin, hakan bai hana shi ƙare mata kallo ba ta ƙasan idon shi. Cikin isa da gadara, Balaraba ta kalle shi shekeke sannan ta ce, "Idan ka isa kai wani ne, ka ajiye wayar ka mai magana da kai. Bari ka ji wani abu. Sunana Balaraba Ayuba Tanko kamar yadda ka sani. Kana ji na ko?" Ta faɗa tana hura hanci. Kana ta ci gaba da cewa, "Kai kuma in har ban mance ba, kai ne Almansur Sarki, ɗan Sarki Almustapha. Haka ne ko ba haka ba?" Ta faɗa cikin sigar tambaya, gashi ta tsare shi da idanu. Tana tsaye babu fargaban komai a tattare da ita. Cikin jarumta ta ci gaba da cewa, "Wallahi baka isa ka zo har kofan gidanmu ka ci min mutunci ba, domin ni ba ni na kira ka ba." Tsit gurin yayi. Modibbo yana mamakin jarumta irin na Balaraba. Ko shi da yake namiji ba zai iya tsayawa gaban Almansur yana gaya masa magana irin wannan ba, saboda kurjinin da Allah ya masa. Tsanake ya ɗago da kanshi fuskansa a murtuƙe, ko da wasa bai kalli inda take tsaye ba. Murya a cinkuse ya ce, "In ka gama abin da ka zo, ka shigo mu tafi. In kuma baka gama ba, zan wuce kawai sai ka taho." Wai me yake faruwa ne? Tsakaninku na kamar akwai wani abin da kuke ɓoye min. Gaskiya ban ji daɗin irin yadda ku gaisa da junanku ba. Abin bai min daɗi ba. Modibbo ya faɗa yana kallon Balaraba. Murmushi ta yi mai cike da takaici ta ce, "Yusuf, abokinka ɗan renin hankali ne wallahi, ni kuma ka san bana ɗaukar reni. Ni ‘yar talakawa ce, amma ban nema a wurin kowa ba, saboda haka babu mutumin da ya isa ya zage ni ban rama ba." A fusace sarki ya buɗe murfin motan wanda Balaraba take tsaye a jiki. Ta yi taga-taga za ta faɗi, cikin tsoro ta matsa gefe, gabanta yana dukan uku uku. Duk da cewa babu wadataccen haske a wurin sai hasken farin wata. Hakan bai hana ta hango tsananin ɓacin rai a fuskansa ba. Ganin fitowansa ya sa Buba direba da yake can tsaye a gefe, ya yi saurin ƙarasowa gurin ya baza babbar rigansa. Yana zuwa ya zube a gurin game da dunkule hannunsa alaman jinjina. Kana ya ce, "Ranka shi daɗe, akwai abin da kake buƙatan za a yi maka ne?" Cikin wani irin murya ya ce, "Babu abin da za ka yi Buba, koma inda kake." Buba ya miƙe da sauri kanshi a ƙasa ya ce, "Allah shi taimaki yariman sarki, Allah ya ja zamaninka." Da sauri Balaraba ta ɗauke kanta, ganin ya maido hankalin shi kanta, ya zuba mata idanu, kawai ita yake kallo. Lokaci guda ta nemi nutsuwar ta rasa, jikinta yi mugun sanyi, ganin shi ta yana matsowa kusa da ita a hankali, fuskar shi a murtuƙe. Jinsa dab da ita ya sa ta jingina a jikin motar a karo na biyu. Ƙamshin turarensa duk ya cika mata hanci. Ya tsaya dab da ita sosai har numfashinsa yana haɗuwa da na juna. Sannan ya kafe ta da idanunsa masu tsananin kaifi da ƙasar jikin duk wata ƴa mace mai ji da kanta. A nitse ya buɗi bakinsa ya ce, "Duk abin da kika yi a yanzu ba zan yi mamaki ba, saboda na san zaki abin da ya fi haka." Wani irin ƙamshi ta je yana fita daga bakin shi lokacin da yake mata magana. Kanta ta sunkuyar a ƙasa, gabanta yana lugude. Tunda take babu wani ɗa namiji da ya taɓa kusantar ta har haka. Ƙoƙari kawai take ta ƙwaci kanta amma babu hali. Saboda yanda ya bake-bake a gurin duk tsawonta ya rufe ta. Ya yi tsawon minti 2 bai ƙara cewa komai ba. Kana ya ci gaba da cewa, "Babu mamaki duba da irin anguwan da kika taso a ciki. Babu abin da yake damunki sai tsantsan jahilci da gidadanci da zama cikin maza cikin kasuwa. Shashashar yarinya kawai. Zan koya miki hankali. Za ki nuna min da me kike gadara da kike wa kanki kallon wata abace." Yana gama faɗin wannan magana, ya tattaro yawun bakinsa, ya daidaici fuskanta sannan ya tofa mata. Ya ɗaura mata da banzan kallo ya ce, "Ina sauraron ki duk hukuncin da zaki ɗauka a kaina." Hannu kawai ya ɗaga Buba direba, ya yi saurin ƙarasowa wurin. Cikin nutsuwa ya maida idon shi akan Modibbo ya ce, "Ni zan wuce, na ga alamar baka da niyyar tafiya. Ka kawo ni gurin yarinya marar tarbiyya tana nema ta zage ni." Cikin ɗaga murya Balaraba ta ce, "To in na zage ka me za ka yi? Ƙaƙa har ka sa a ɗaure ni. To ka daɗe baka ɗaure ni ba. Kuma za ka san wanda ka tofa miyau ɗinka. Wallahi sai na rama ka ji na rantse maka." Cikin hayaniya take faɗan magana, hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Babu zato ta ji wani sabon yawo a fuskanta ya ƙara tofa mata a karo na biyu. Bai ce komai ba ya shige mota. Buba direba ya shiga ya kunna motar suka ɓace a gurin. Modibbo kamar ya ɗaura hannunsa a ka saboda takaicin da sarki ya kunsa masa. Ya ɗauko shi domin ya zo ya gyara masa lamarinsa a wurin Balaraba. Ya zo ya ɓata ɗaya, goma bata gyaru ba. Yanzu yaya zai yi? Cikin muguwar kunya game da jin nauyi ya kalli Balaraba. Tana goge hawayen baƙin ciki. Tana sane ta matsa kukanta bata yi a gabansa ba saboda kada ya ga gazawarta. Sai bayan ya tafi hawaye suka balle mata kamar me. Tunda take a duniya babu mahalukin da ya taɓa mata tozarci irin na yau. Dole ne ma sai ta rama wulakancin da wannan mutumin ya yi mata. Ke yi haƙuri don girman Allah Balaraba. Hakan ba halinsa ba ne ba. Da na san abin da zai faru a tsakaninku kenan, da ban gayyato shi ba. Dama da yaya ya yarda ya zo ɗin. Ki yi haƙuri, dole zan ɗauki mataki akan hakan. Saboda ke da kanki, kina da daraja da muƙami a cikin zuciyata.
Fuskarta ta goge da hannunta duka biyun. Fuskarta haɗe ta ce, "Yaya kuke da shi? Ma'ana, menene alaƙanka da gidan sarki?" Tsayuwa ya gyara sosai yana fuskantar ta ya ce, "Ni sunana Yusuf kamar yadda kika sani, amma mutanen gida na kirana da Modibbo, asalin sunan kakanmu ne gare ni, shi yasa suke kirana da haka. Sarki Almustapha, wan mahaifina ne Waziri Zayyano." Da sauri Balaraba ta ɗago tana kallonsa cikin mamaki. Ya ci gaba da cewa, "Sarki, wato Almansur, ɗan uwana ne na jini kuma aminina ne. Abokina ne, tare muka yi karatu da shi, tare muke rufewa mu kashe. Amma halin kowa daga cikinmu daban yake da na ɗan uwansa. Yana da sauƙin kai sosai in ka fuskance shi, amma ba shi da haƙuri ko kaɗan idan ka taɓa shi. Mugun miskili ne sosai. Shi yasa na yi mamakin abin da ya haɗa ku, har kuke faɗa wa junanku baƙaƙen maganganu. Da alama akwai abin da ya taɓa haɗa ku a baya." Shiru ta yi na minti 2, ta kalle shi a nutse ta ce, "Kana kallon shi ya yi min wulaƙanci, har da tofa min miyo baka ce komai ba. Dama ka ɗauko shi ne domin ya zo ya wulaƙanta ni ko? Babu komai, na gode." Tana gama faɗan magananta ta kama hanya ta bar shi a tsaye a gurin. Tafiya take kamar za ta kifa. Jin zuciyarta take tamkar za ta ƙone, saboda tsabar tiriri take mata. Da ƙyar ta kai kanta gidansu. Modibbo ko binta ta kallo yayi har ta ɓace masa. Jikinsa a sanyaye ya fito da waya ya kira ɗaya daga cikin direbobin gidan mai martaba Sarki Almustapha. Ya faɗa masa anguwan da yake, ya ce zo ya ɗauke shi yanzu yanzu. Yana nan tsaye a gurin, sallau direba ya ƙaraso gurin, lokacin 10:30 na dare. Da sauri ya buɗe motar ya fito ya buɗe wa Modibbo, ya shiga suka bar anguwar. Salihu yana tuƙi a motar yana mamaki me ya kawo Modibbo irin wannan anguwar. Ya gaza haƙuri ya ce, "Ranka shi daɗe, na ce Allah dai ya sa lafiya. Ko wani abun ne ya faru a anguwar ne?" "Lafiya ƙalau, na zo gurin wani abokina ne." "Masha Allah yallaɓai, da fatan ka same shi lafiya." "Alhamdulillah," Modibbo ya faɗa yana jin zuciyarsa babu daɗi. Sarki ya cuce shi, yanzu yayi zai ya shawo kan Balaraba. Yana zaune a katafaren falon shi, shi kaɗai kwal. In ban da ƙaran AC babu abin da kake ji. Yana zaune a wata kujera mai cin mutum ɗaya. Daga shi sai tirkuta, kafar shi ɗaya akan ɗaya. Kana kallon irin zaman da yayi, ka san na masu mulki ne. Sigari yake zuƙa yana lumshe ido, zuciyar shi in ban da zafi da turre babu abun da take. Jira kawai yake Modibbo ya shigo su yi wacce wacce. Domin yana ji yana gani ba zai bari auri yarinya kamar wannan ba, marar tarbiyya. Babu yadda za a yi ta shigo ta ɓata musu zuri'a. To masu sauraro, a nan zan dakata domin jin yadda za ta kaya tsakanin su mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.